Akasarin 'yan siyasar Najeriya ba su da tarbiyya, inji Muhammadu Sanusi na biyu. Sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana cewa yawancin 'yan siyasar Najeriya suna aikata cin hanci da rashawa ne saboda rashin tarbiyya tun daga ƙuruciyarsu. A cikin hirar da aka yi da shi a shirin Politics Today na Channels TV a yammacin yau, Sanusi ya ce da yawa daga cikinsu ba a koya musu gaskiya da riƙon amana ba. Ya ƙara da cewa akasarin waɗanda ke riƙe da muƙaman gwamnati ba su da tarbiyya, mafi yawa sun shiga gwamnati ne saboda dalilai marasa kyau. A gaskiya an rusa kusan dukkanin ɗabi'un kirki a ƙasar nan, marasa tarbiyya ne suke mulkanmu, ba su da abin alfahari kuma ba su da niyyar barin wata gadon kirki a baya. Sanusi ya bayyana cewa yawancin shugabanni sun fi alfahari da dukiya da kadarori maimakon kyawawan ayyuka. Suna alfahari da yawan kuɗi, gidaje da jirage da suka tara, amma ba su taɓa tunanin cewa jama'a na kallon su a matsayin ɓarayi ba. Ya jaddada cewa matsalar ba ta tsaya ga shugaban ƙasa ko gwamna kawai ba. Ku duba shugabannin addini, da yawa daga cikinsu sun koma yin bambaɗanci, haka ma sarakuna sun rikice, kusan kowa ya faɗa cikin wannan ruɗani. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.